Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a sabon littafinmu Saudala. Littafin Neat Lady, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe domin samun labarai akan lokaci. An tashi daga Islamiyya da misalin 5:30 na yamma. Wata yarinya ce da ba za ta wuce shekara 13 ba. Tafiya take tana tsalle-tsalle ita da ƙawayenta su biyu. Wasu samari ne irin wizayen nan an zazzago da wando ƙasa, ana ganin na ciki. Saudala ce ta hango su, ai da gudu suka tafi wajen ita da ƙawayenta. Suna zuwa ta sha gabansu, kallon su take tana ƙyalƙyala musu dariya tana nuna su da hannu. Ta ce, yanzu haka kuke yawo kuna saɓulo wando, daman daga gani ku kun yi kama da 'yan iska. Ai gwara ku cire wandon gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin samarin ya ce, ke mu za ki yi wa rashin kunya? Zan kifa miki mari wallahi. Ta ce, mare ni ɗin, kai dama ana ganin ka an san kashi kake ji, wa ya sani ma ko a wando kai. Ta ƙyalƙyale da dariya tana yi masa gwalo. Ta ce, mai kashin wando mai fitsarin kwance. Saurayin ya ga mutane suna yi masa dariya, abin ya ƙara ba shi haushi. Ai sai ya bi ta da gudu, tana ganin haka sai ta ɗiba da gudu, ƙawayenta suka mara mata baya. Gudu take yana bin ta. Wata hanya ta shiga ta ɓulle wani wajen. Gida ta shiga da gudu, tana zuwa ta yi ɗaki ta kulle ƙofa. Wata tsohuwa tana riƙe da buta a hannu, da alama banɗaki za ta shiga. Ta ga ta shigo a guje, tsohuwar ta ce, ke 'yar nalla? Ba ta ƙarasa ba ƙawayen Saudala suka shigo suna neman wajen ɓuya. Ku lafiyar ku kuwa? Haɗa baki suka yi suka ce, iya kura. Ai tana jin haka ita ma ta saki butar, fitsari na bin ƙafarta, ta shige ɗaki ta kulle. Saudala da ta ga shiru har yanzu ba a shigo gidan ba sai ta fito daga ɗakin tana haki. Ƙawayenta su ma suka fito daga wajen ɓuyarsu suna zara ido. Tsohuwa ta buɗe ƙofar kaɗan tana faɗin, ke Saude, ina kurar, an kama ta? Saudala ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce, kai iya, kin cika tsoro, ba wata kura, mu kaɗai ne. Fitowa ta yi tana masifa, amma yaran nan an yi 'yan jakar uba. Daman ba kura ba ce ta tsinke. Saudala ta ce, la iya, fitsari kika yi a wando? Cikin borin kunya ta ce, ban sani ba shegiya, da kanta kamar albasa. Saudala ta ce, iya ni kike zagi? Eh na zage ki, ko za ki rama? Murmushi Saudala ta yi tana kaɗa kai. Ƙawayenta suka tafi, ita kuma ta yi alwala don lokacin sallar magariba ya kusa. Da dare suna zaune a tsakar gida ana cin abinci, Saudala ta ce, Baba. Ya ce, na'am. Ta ce, ka ce duk wanda ya zagi wani kansa ya zaga ko? Ya ce, ƙwarai kuwa, in dai mutum ya zage ka kar ka rama, don kansa ya zaga. Ta ce, ka ga ɗazu da iya ta zage ni, kenan kanta ta zaga ko? Baba ya yi shiru ya kasa magana, ya kalli iya da take kallonsa, ya juyo ya kalli Saudala, ita ma ta zuba mai ido. Kawai sai ya ce, Saude, tashi ki je ki kwanta, dare ya yi. Ta ce, Baba baka bani amsa ta ba. Ya ce, zan faɗa miki sai gobe da safe. Tashi ta yi ta shiga ɗaki. Baba ya kalli iya ya ce, haba iya, ya za ki dinga zagin yarinya ƙarama? Cikin masifa iya ta ce, na zage ta ɗin. Amadu, ka fita idona na rufe. Ta miƙe ta shiga daga cikin. Ta miƙe ta shiga da ta ci gaba ta shiga ɗaki ta ci gaba. Ummu ma ta yi shiru don tana magana iya cewa za ta yi ba a son ta a gidan. Da misalin ƙarfe 12 na dare Saudala ta tashi daga barci. Baƙar doguwar riga ta saka, ta rufe fuskarta da ta shafe fuskarta da farar hoda, ta yi zanen baƙi a kai. Cikin sanda ta shiga ɗakin iya da take kwasar bacci. Ƙafar iya ta shiga girgizawa. Iya tana buɗe ido ta ganta a zaune a kusa da ita. Cikin kakkausan murya Saudala ta ce, kina yin ihu zan shanye miki jini. Iya ta yi shiru jikinta na rawa. Sai ga fitsari haɗe da tusa mai wari. Wata dariya ce ta kusa kubcewa Saudala, amma sai ta danne ta ci gaba da cewa, kar ki sake ki fito tsakar gida yanzu, ki bari sai da safe. In ba haka ba a nan za ki ƙame har sai wani daren. Iya da take kwance cikin kashi.
Kai kawai ta ɗaga jikinta na rawa ta ce, in kika faɗa wani wannan abin da ya faru shi kenan sunan ki gawa. Cikin rawar baki Iya ta ce, kwaran kwatsi ba zan faɗa ba. Saudala cikin tsawa ta ce, rufe idonki. Tsawar da ta yi ya sa Iya kuma sakin wani kashin, cikin sauri ta rufe idon. Miƙewa Saudala ta yi tana wata tafiya kamar aljanar gaske. Tana buɗe hannu kamar tattabara, tana zuwa ɗaki ta dinga dariya kamar mahaukaciya. Ta ce, za ki gane kuranki Iya, ba dai ni kika zaga ba. Ina sane na ce kar ta fito sai da safe yanda zan kuma cin dariya. Tashi tai ta wanke fuskarta ta cire kayan jikinta ta kwanta. Tunda Saudala ta fita Iya take kukanta tana faɗin, shi kenan ƙarshe na ya zo, aljanu sun fara bibiya ta, kai dole gobe na bar gidan nan don ba zan iya zama wannan aljanar ta kashe ni ba. Haka Iya ta kwana ba ta rintsa ba, tana ji ana kiran sallah amma babu damar fita tunda aljana ta ce sai da safe. Ƙarfe 6 na safe Saudala na tsakar gida a zaune, ummanta kuma tana hura wuta don ɗora abinci. Iya ce ta fito kashi yana bin ƙafarta duk ta ɓata wajen. Ai Saudala tana ganinta ta miƙe, amma sai ta yi kamar bata ganta ba, kawai sai ta yi wajen ummanta. Iya da bata kula da kowa ba cikin sanda take tafiya duk don kar Saudala ta ganta da kashi. Sai da ta bari Iya ta fito sosai yanda babu damar komawa sannan ta ce, kai Umma, warin kashi fa nake ji. Umma ta ce, ni ma haka Saude, warin ya ishe ni. Sai kam Saudala ta juyo ta ce, la yanzu Iya kashi kika yi a kwance sai ka ce wata saniya. Ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Iya ta ƙulu sosai ta ce, babanki ne saniya ba ni ba, banza mai kan daddawa. Saudala ta ce, kika kuma zagi na? Cikin masifa Iya ta ce, an zage ki ko za ki rama ne? Saudala ta ce, ke dai ki ji da kashin kwancenki. Ta faɗa tana barin wajen. Umma ta ce, sannu Iya, hala matsarki yayi ko? Iya ta ce, ban sani ba, ni yau ma zan bar muku gidan, ba zan iya zama aljanu su kashe ni ba. Umma ta ce, aljanu kuma Iya? Sai yanzu ta tuna kashedin aljana akan kar ta faɗa wa kowa, kawai sai Iya ta fashe da kuka tana faɗin, na tuba ki yafe ni, wallahi ba zan kuma faɗa ba, don Allah kar ki kashe ni. Umma dai kawai kallonta take yi, yara ne suka fara shigowa suna faɗin, la wallahi Saudala da gaske take, kun ga mai kashin kwancen nan, suka faɗa suna nuna Iya. Saudala ta shigo ta ce, to mu yi mata waƙa mana. Sai suka fara faɗin, tsohuwa mai kashin kwance, ita ko kunya ma ba ta ji. Saudala tana yi suna amsa mata. Baba ne ya jiyo hayaniya ya fito, yara ya gani suna yi wa tsohuwarsa waƙa. Cikin sauri ya kori yaran ya kulle ƙofar gidan. Wajen Iya ya nufa da take a durƙushe tana kuka, ya ce, Iya lafiya me ya faru? Kafin Iya ta ba da amsa Saudala ta ce, kashin kwance tai kuma mai warin tsiya. Baba ya ce, ke na tambaya, kar na kuma jin bakinki. Cikin kuka Iya ta ce, Alƙur'an ba zan zauna a gidan nan ba, yau zan koma Abuja wajen yayanka, aljanu ne a gidan nan. Kafin Baba ya ce wani abu Saudala ta ce, tab, ai duk inda kika je sai sun biyo ki, gwara ma ki yi zamanki a ƙauyen nan. Tana gama faɗar haka ta fice daga gidan. Iya ta ƙara fashewa da kuka. Umma ce ta ce, yi haƙuri Iya, tashi mu je ki yi wanka. Umma ta taimaka mata ta yi wanka ta shirya, sannan ta yi sallah ta zauna ta zuba uban tagumi. Saudala kam tana fita ta haɗu da ƙawayenta Dije da Talatu suka nufi gonar Malam Habu. Suna zuwa suka ga mangwaro ya fito ya yi kyau. Bishiyar Saudala ta hau, in ta tsinko sai ta cillo wa ƙawayenta, a haka har suka ɗebo mai yawan gaske. Durowa Saudala ta yi daidai lokacin Malam Habu ya zo wajen. Saudala a ranta ta ce, daman kai nake jira ka zo, ba dai ran nan ka ce min shegiya ba, za ka gane kuranka Malam Habu. Ko me Saudala za ta yi wa Malam Habu? Kusa da Malam Habu ta ƙarasa, tana zuwa ta ce, na tsinki mangwaro a cikin gonar nan, me ka isa ka yi? Ta faɗa tana murguɗa baki. Malam Habu ransa ya ɓaci ya ce, kin yi min sata sannan ki zo gabana kina faɗa min. Ta ce, an faɗa ɗin, ka yi duk abin da za ka yi. Ta faɗa tana kwasa a guje. Shi ma ya rufa mata baya. Amfanin gonar ta dinga takewa tana wucewa. Ran Malam Habu ya kuma ɓaci. Gudu take yana binta. Wani ƙofar gida ta zo mai malalan siminti sai sheƙi yake. Robar da ta soke a ƙasan rigarta ta ɗauko ta dinga zubawa a wajen, tana gamawa ta mayar da robar.
Da gudu Malam Habu ya zo wajen, ai yana takawa ji kake tim ya faɗi ƙasa. Me Saudala za ta yi in ba dariya ba? Ta riƙe ciki tana dariya kamar mahaukaciya. Malam Habu da ƙafarsa take masa zugi, cikin baƙin ciki yake kallonta. Ya ce, yanzu Saude kuka kika zuba min dan na faɗi? Cikin dariya ta ce, gobe ma ka kuma zagina, a sha jinya lafiya. Ta juya ta yi tafiyarta. Mutane ne suka taimaka wa Malam Habu aka kai shi gida. Tafiya take tana dariya. Ta hango wasu mata 'yan birni da alama baƙi ne a garin. Wajensu ta nufa, tana zuwa ta ce, ku kuma daga ina? Ɗaya daga cikinsu ta ce, what is your name? Kutumelesi, ni matar nan za ta zaga da Turanci? Ta zata ban iya ba. Saudala ta ce, da za ki zage ni da Turanci an faɗa miki ni ma ban iya ba ne? Banza January February kawai. In kin isa ki rama aljana kawai. Tafiya take tana tunani lallai ta faɗa wa 'yan matan nan magana. Tunda suka kasa amsa har ta shiga gida tana tunani. Tana shiga ta yi tozali da Iya a zaune ta yi tagumi. Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya har da kwanciya. Cikin dariya ta ce, wa aka samu ya wanke miki kashin? Gaskiya kin iya kashi mai wari kamar na saniya. Iya mai kashin kwance, sannu da kashi. Umma ce ta daka mata tsawa ta ce, ke Saude, iyan kike wa wannan dariyar dan baki da mutunci? Iyi. Umma, ni fa ba Iya nake wa dariya ba, kashin nata ne yake bani dariya. Duk ƙauyen nan babu wanda ya kai ta yin kashi mai wari. Da a ce za a yi gasar wanda suka iya kashi, to da Iya ce za ta zo ta ɗaya. Cikin ɓacin rai Baba ya ce, ko ki yi min shiru ko na zo na buge bakinki. Iya ta ce, ku ƙyale ta, yau ɗin nan zan bar gidan nan. Ba zan iya zama aljanu suna tsorata ni ba. Kafin wani ya yi magana Saudala ta ce, Iya kenan, ai duk inda kika je sai sun biyo ki, balle ma duk sun ji abin da kike cewa, ai shi kenan. Iya har Abujan za su biyo ki. Iya ta fashe da kuka sosai don ta yarda da abin da Saudala ta faɗa. Saudala kam abin nema ya samu. Dariya take kamar me, sai da ta gaji don kanta sannan ta miƙe ta shiga ɗaki. A ranta tana gwada muguntar da za ta yi wa Iya yau. Wace ce Saudala? Saudala 'ya ce wajen Malam Ahmadu. Fulani ne irin kyawawan nan, suna zaune a garin Adamawa da ke Najeriya. Saudala tun tana ƙarama ba ta jin magana. Akwai ta da tsokana, ta gagari 'yan rigarsu gaba ɗaya, domin duk girmanka ka shiga harkarta to sai ta rama. Ita kaɗai Allah ya ba wa Malam Ahmadu da Hafsatu wato Umma. Yarinya ce kyakkyawa sosai, fara tas, komai Allah ya ba ta daidai ita. Malam Ahmadu ɗaya ne daga cikin masu kuɗin ƙauyen, don Allah ya ba shi nasibin noma. Iya ita ce mahaifiyar Malam Ahmadu, su biyu ta haifa a duniya daga yayansa wato Alhaji Umar sai shi. Alhaji Umar mai kuɗi ne sosai, yana zaune a garin Abuja, babu yanda bai ba Malam Ahmadu ya dawo Abuja amma ya ƙi. Ya ce ya fi son zaman ƙauye, Iya ma ta ce ta fi son zaman ƙauye, sai dai su je Abuja da ziyara ko su su zo. Alhaji Umar yana da mata guda ɗaya wato Halima wacce ake cewa Mama. Yana da 'ya'ya guda biyu, namiji da mace. Wannan kenan. Ci gaban labari. Iya ce zaune ta rabka uban tagumi tana tunanin aljana. Saudala ta fito daga ɗaki ta zauna kusa da Iya ta ce, Iya, da za ki ji shawarata kar ki je Abujan nan, don Yasin na tsani zuwa birnin nan. Yawancinsu duk 'yan iska ne, kuma duk inda kika je sai aljanar ta biyo ki, gwara ma ki yi zamanki a nan. Iya ta yi shiru tana sauraron Saudala har ta kai aya sannan ta ce, babu abin da zai sa na zauna a garin nan, ƙarƙari na zuwa gobe. Tana gama faɗar haka ta tashi ta shiga ɗaki. Saudala kan murna ce ta kama ta, a ranta take cewa, oh, ai da sauƙi tunda ma za ki kai gobe. Bayan sallar magariba Saudala da ƙawayenta suka nufi dandali. Tunda suka isa suka ga samari da 'yan mata ana zance. Wani saurayi da take jin haushinsa ta gani yana kwasar love abinsa. Murmushi Saudala ta yi don har ta shirya muguntar da za ta yi musu. Gefe suka koma wajen da babu haske sosai. Saudala ta haɗa filan haɗa musu plan ɗin da za su yi. Wani kare Saudala ta tsokano, ai kam ya biyo su da gudu. Dije da Talatu suna ganin haka suka nufi cikin dandali suna ihu, "Kura jama'a!" Mutane na juyowa suka ga Saudala tana gudu abu yana binta a baya, sai kowa ya yi ta kansa. Cikin gudu wani saurayi ya faɗa cikin kwata, wandonsa ya cire, amma bai tsaya gyara wandon ba ya ci gaba da gudu abinsa. Mai sai da kifi kam tuni kifinsa ya zube cikin kwata. Haba mai Saudala za ta yi in ba dariya ba? Ta dinga dariya kamar mahaukaciya sabuwar kamu har da riƙe ciki. Ihu ta fara tana cewa, "Ho, ba kura ba ce, kare ne, kuma ni na tsokano shi, ku yi yanda za ku yi da ni." Ta faɗa tana kwasa a guje. Ai kam suka rufa mata baya tana gudu suna binta har ta ƙarasa gida. Da gudu ta shige gida tana faman haki, tunda baba ya ganta ya san ta yi halin nata na tsokana, bari ma da ya jiyo hayaniyar mutane a waje. Ko kallonta bai yi ba ya tashi ya fita waje, da yake kowa na ganin mutuncinsa a unguwar sai suka haƙura suka koma. A tsakar gida ya tadda su baba. A tsakar gida ya tadda su, baba ya kalli Saudala ya ce, "Wai yaushe za ki yi hankali ne Saude? A ce ke kullum cikin tsokanar mutane kike, yaushe za ki yi hankali ne?" Iya ta karɓe zancen da faɗin, "Yo ai shi ya sa mutane ke faɗar yarinya kamar aljana, ita kenan kullum a cikin kawo ƙararta ake." Cikin ɓacin rai Saudala ta ce, "Ni ce mai kama da aljana Iya?" Iya ta ce, "I mana, ko za ki dake ni ne?" Saudala ta ce, "Ba duka ba zagi amma hmm," ta faɗa tana shigewa ɗaki tana kwafa. Iya kuwa sai bala'i take. Dare mahutar bawa in ji Hausawa, kowa yana ta bacci a cikin gida amma ban da Saudala. Shiri take cikin baƙar riga wacce tsawonta da faɗinta ya yi mata yawa. Kamar yadda ta yi wancan kwalliyar haka ta yi wannan. Cikin sanda ta fito daga ɗakinta ta shiga na Iya. Iya kam dama da ƙyar bacci ya ɗauke ta saboda tsoron aljanar jiya. Cikin bacci ta ji ana yi mata tafiyar tsutsa a ƙafa, firgigit ta tashi tana zare ido. Saudala kam ta wani zaro harshe tana zare ido. Cikin wata iriyar murya ta fara cewa, "Wato da na ce kar ki faɗa wa kowa na zo wajen ki jiya shine kika faɗa ko? To bara ki ji, ba zan taɓa haƙuri ba ko kin bani haƙuri yau babu abin da zai hana na shanye jininki. Shine ke har da su yadda cewa za ki koma Abuja ko? To bara ki ji, ko kin koma can sai na biyo ki." Hannu ta sa ta riƙe hannun Iya da ƙarfi. Iya kan banda kuka babu abin da take. Cikin kuka ta ce, "Don Allah babu aljana ki yi haƙuri. Alƙur'an ba zan ƙara faɗa wa wani ba. Don Allah kar ki shanye min jini, don Allah." Saudala ta ƙyalƙyale da wata irin dariya sannan ta ce, "Oho miki dai, in dai kika ƙara faɗa wani babu abin da zai sa na ƙi shanye miki jini." Cikin kuka Iya ta ce, "Ba zan ma faɗa ba, ki yi haƙuri babu aljana." Cikin tsawa Saudala ta ce, "Rufe idonki." Da sauri kuwa Iya ta rufe ido. Fit Saudala ta fice tana dariya. Iya kam yanda ta ga dare haka ta ga rana. Banda kuka babu abin da take yi. Washe gari ma haka Iya ta fito jikinta duk kashi. Ai kam Saudala tana ganin ta ta fara cewa, "Haba Iya, yanzu ke kullum sai kin yi kashin kwance? Ni wallahi abin nan naki ya fara isa ta, ki ta cika mana gida da wari." Iya kan banda zubar hawaye babu abin da take yi. Banɗaki ta shiga ta bar Saudala tana masifa. Ficewa Saudala ta yi daga gidan tana dariya, tana fita ta nufi shagon Iliya mai kayan awo. Tana zuwa ta gaishe shi ta ce, "Iliya, don Allah ka bani aya na ci." Cikin fara'a Iliya ya ce, "Ko ke fa Saude, da haka kike yi ai da ba wanda zai yi kuka da ke, bara na ɗebo miki ayar ki ci." Murmushi ta yi ta ce, "To Baba Iliya." Ai yana shiga ciki ta ɗau ruwan busar da yake ajiye ta zuba mai a cikin fulawa, sannan ta ɗibi ƙasa ta zuba a cikin garin masara. Yana fitowa ya ganta tana yi masa dariya ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Ka fara duba fulawarka da garin masararka sannan ka yi magana." Tana gama faɗar haka ta kwasa da gudu. Tana cikin gudu ta ga wani abin da take so, cikin sauri ta shiga cikin dajin. Ta ɗebo a leda ta soke a cikin zaninta. Tana cikin tafiya ta gano saurayin jiya na dandali, yau ma shi da budurwarsa da alama zance suke. A ranta ta ce, "Wato bai daddara ba da abin da na yi masa jiya ba, shine yau ma ya kuma dawowa zance, za ka ci ubanka yau." Murmushi ta yi cikin sanda ta bi ta bayansu ta buɗe abin da ta ɗebo a cikin daji. A hankali ta zazzage masa a baya, juyowa ya yi ya ganta a tsaye tana girgiza jiki. Kafin ka ce me tuni saurayi ya fara susa yana ihu. Saudala ta ce, "Gobe ma ka ƙara gaya min magana." Ta faɗa.